To masu kallon mu, za ku ga allo na hasko muku. Wannan allon da na hasko a wannan lokaci, wato allo ne wanda ake tara kisa wayanda ɓangaren kudu da Jamus da Gurmaɗa suka yi. Wayanda suka fi kowa kisa a shekara ana ba da kyautar babur da kyautar kuɗaɗe da kwatakwacensa a ba su kuɗi. A yanzu dai a wannan dawowa da aka yi, mun ga dai kisa arewa suna da kisa 198, kudu suna da kisa 170, Gurmaɗa kuma suna da 78 sakamakon a wannan allo kenan da kuka gani na hasko muku a wannan lokaci. Sai kuma mu jira gaba mu gani yadda zai kasance.
Mutanen kudu da arewa da Gurmada, kwace-kwace ku shirya, sai ya yi farasa kallani. Abinda kwace-kwace suka zauna tsakanin yau ɗan mutum da na arewa da na kudu, suka ce dambe tsakanin bakudu a tsakanin bahago da bakani dole sai an riƙe hannu. Suka ce dole sai an riƙe hannu. Da haka idan mutum ya riƙe hannu, rafali ya kamata ya masa wani. In ya sake riƙe hannu, ya kamata ya masa wani. Amma in ya riƙe gangan ne, ya riƙe gangan, shi kuma wancan ya yi gware, to wanda ya gware nan za a iya ba shi red card da baki ɗaya, za a iya ba shi yellow card a mai. Amma in jini ya zuba, ya mai gware action iri-iri, ko za a fara kisa. Amma riƙe hannu, ko ba ku ce ba, kuma da abin da ku yi shi ku ne ku cakuce. Kun ce riƙe hannu ba magana wannan abu nan ku ka faɗa ba ni ne ba. Ba ko kun zo kun yi masalaha kuka ce abin da ku yi shi kuka ce ga abin da ake so, ko za mu yi. Yawa. Sannan ɗan dambe kullum suna ƙara yawa, sannan suna ƙara yin latti. Duk wanda ya wuce ƙarfe 4:30 bai shigo gidan dambe ba, har ta kai 5, biyar da wani abu an fara kowa, ya tabbatar da cewa ba zai ma shigo gidan dambe balle a ba shi kyautar abinci. Sannan gurmaloli, Yahaya, ku gaya wa garkuwar Cindo, nan fa ya sani jihar Kano ce. Maganar gidan dambe a dinga zuwa gidan dambe da wuri. In ka zo ka samu wuri kai zaman ka. In ka ga za a kwaɓe kuma, in ba za a kwaɓe ba kai zaman ka. Amma ba za mu buga doka ba wani ya karya mana shi. Dole ƙarfe 5 kana gidan dambe. Dan a yi dambe da wuri, a kai da wuri, ni ma in zagaya yi yan maulata. Ko, amma ba ta da wuri na magana maula dare yayi magarba ta yi. Amma wani ya gana ta ɗan gidan maka ta burge ni, ka ga ya ɗan bani wani abu. Kamar yadda babu saya ne yake yi. Na ga mana miki da mota. Ha! Ubawa, wanda aka haifa a jihar Kano, ɗan Nasarawa Local Government, gama, bakure daga hannunka.
To, ga Adamu Bahagon Dage nan ya daga hannunsa, ga Awul Aliyu nan kafin
27, Bauchi State, Kafin Madaki,
ɗan jihar Bauchi, Kafin Madaki gashi nan.
Daga hannunka.
To ga coach ɗinsa nan ya gaya masa ya daga hannu.
A wani Kafin Madaki, Bauchi, ga babban nan tsakanin Bauchi da jihar Kano. Sannan za mu yi taɓa guda shida na manyan nan. Wannan kuɗi na naira 100,000, 70,000, 50,000. Mutum shida za mu zuba su. Ha. Sama'ila Sabiu, ɗan Sama'ila, shekara 27, wanda aka haifa Lagos.
To, ga dai damben nan.
Sarati Abbas Nokia, shi ma ya shirya. Wallahi ka
To masu kallon mu, ga dai damben nan an taka tsakanin ɓangaren Bauchi da Adamu Bahagon Dage. To.
La ilaha illallah Adamu, inna lillahi wa inna Adamu, Adamu Muhammad Dage.
To ga Adamu nan.
La ilaha illallah Adamu, sai kai da gaske. Subhanallahi wa bihamdihi. Da kafa. Wayo na tana. Wayo na tana. Wayo na tana. La ilaha
Kaba Adamu amma ya riƙe. Ya kaba Adamu amma ya riƙe shi. Ga dai damban nan. To wallahi wannan dan Bauchin fa wata irin kafa yake, amma kafa baya yin ta a mahallinta. Adamu ya bige shi. Ya ba Adamu wahala. Wallahi amma Adamu ya samu ya suma da shi. To Allah ya kiyaye, an suma da dan Bauchi. Amma na ga ya dawo ba wahala. To ga sarkin garkocin da nan ya gara. Ko dan kafin Bauchi ba ya tashi da kansa. Kai ko baka dawo ba? Ya dawo, ai Allah ya kiyaye. Kake sawa da mutane. A ga nan dai sarki garkocin da ga nan ya shigo cikin fili ya gara a wannan lokaci. Ta.
Cikin abin kuɗin local government ba kuɗi daga hannunka. Zaharaddini Abbas Nokia, wani ɗan shekara 24 wanda aka haifa a jihar Kano, Fage local government city Fage, daga hannunka. Bare garkuwacin da ka shirya na gwagwaro ka shirya. Garkuwacin da ka shirya na gwagwaro ka shirya bayan wannan damban.
To masu kallon mu, ga dai dambanan na wannan kuɗi da aka sa, wato bayan an gama wannan dambe garkocin da zai yi nasa da shi da shagon gwagwarwa. To ga dai damban nan garman mai girma gwamnan jihar Kano, ga ɗan Sama'ila na shagon Alabo da shi da Nokia.
Wane ne? Wannan ne? To, wannan damban mota ne. Damban mota ne. Mai Murtala Sulan Garo, Murtala.
Wannan yana daga cikin damban mota na Murtala Sulan Garo.
Kuɗi, Murtala, marowaci ya hana mai komai Murtala Sulan Garo. La ilaha illallah. Allah mai kyauta ka daɗa mai kuɗi, marowaci ka hana mai komai Allah. Murtala, Murtala Sulan Garo. Ka ba da mota Murtala, ka ba da kujerar maka. Mu ma ka ce mana ka je mu. Kawai ma an daɗa kujerar maka. In zuwa yi. Wallahi, Murtala Sulan Garo, mai kyauta ka daɗa mai kuɗi, marowaci, mai kyauta ka bashi mulki. La ilaha illallah, sabon mai ke dogon sani. Na riƙa da Allah, ɗan mai girma, mai daraja Murtala Sulan Garo. Na ƙarshe, Bahagon Zayyanu mun ba gari, ya ba shi ba kai ya ɗauko ya wuce, Bahagon Zayyanu. Garkuwar Cindo, ya shirya. Garkuwar Cindo ya shirya. Ka gaya masa, su takwas ne, su shida ne. Yawa.
To, an taso garkuwa ba. Wallahi an taso garkuwar Cindo. To, ga 'yan gurama nan sun yi layi. Sun zo gaisuwa gurin sarki garkuwar Cindo, ga sunan. Ta.
Za a buga a tankaɗe wanda bai yi participating. Shi kansa wanda ya shiga wasan ma ko an buge shi yana da kuɗi ₦10,000. Mutum takwas ne, su 16 ne. Su ne za su kofi na mai girma gwamnan jihar Kano. Idan mai girma Murtala Sulan Garo ya zo da deputy gwamna za a yi kayan mai shi su ma. Da haka baya cikin mota, su 16 ne. Wai ko su zauna ba sa yin damban nan. Kaga ne suna cin kuɗi abu sai ka saka ko mai girma gwamnan jihar Kano a samun shi. Yau baya cikin mota. Garkuwa, Garkuwa Bala, ɗan shekara 28, Birnin Kebbi, Suru Local Government, Kai ba dan uwarka tutar gurma da ce kuma gani sunan gurma da a ciki tutar gurma da ce ba ka gani ko ba gurma da ba ne. Rike wannan tutar da gaske ka nuna masa riƙe tutar gurma da. A ko ba ka tafi na arewa, ko ba ka tuta arewa, ko ba ka tuta kudu. Ta garkuwar Cindo na shekara 28, Kebbi, su local government, taka lafiya. Zafin ba da kisa kama hannunsa ba ka ba kama hannunsa ba da kisa kama hannunsa da Allah ba mu sai yin wayo ba jira ka duk wani bayan ka ba ne ba zai zama da ka jira ka dambe. Awwalu Garba Shagon Gwagwarwa na shekara 21 wanda aka haifa a jihar Kano, Nasarawa Local Government, Gwagwarwa, daga hannunka. Ta a ba da tuta, a ba da tuta, a ba da tuta. Mai bawa coach, ya bawa coach.
To garkuwa da yaƙi biyayya, an ba shi tuta ya ba wa coach na kudu, amma dai ya tafi salam salam salam.
Ko da bai zo jihar Kano ba, bai san da kan dambe ba. Bai san da kan dambe ba. In ka manta na kai ka dan gora ba wani gasa yake dan dolo ba. Wallahi ne yake yi. Wanda ka zo Kano wallahi ka ɗaya ka ɗana. Wallahi. Gora ba ta taɓa nan ya ta dawo sarki. Sarki ta taɓa nan ta taɓa ta dawo ba. Ta taɓa ta dawo, ta ce ba za ka iya ba. Ta taɓa ta dawo ba da ya ta sauka. Bara a bannan kai.
To,
Ya tukuna. Ya mu za mu gani ta taɓa tana nan, in ba ta nan, bari mu gani. Tana kan hanya ta fi zuwa.
to ga dai damben nan za a taka wannan damben gasa tsakanin garkuwar da shagon gwagwarwa. Wallahi dai gashi nan.
Abdullahi Umar Ganduje. La ilaha illa Allah, magana sai da gyara, haka nake so da bara. Wani mota, wata tsohon mota ne za ka gyara, wani mako za ka manta da bara, haka ake so, da haka nake yi ai da za ku amarya.
To masu kallon mu, ga dai damben nan. Garkuwar Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa. Shagon gwagwarwa a wallahi shagon gwagwarwa ya fara kafa.
Subhanallahi, sarki ya kasa, lura wannan kai, gurba na kuka, gurba na kuka, la ilaha illallah, sarki ya kasa, inna lillahi, inna lillahi, wai sarki, wai sarki, wai sarki, wai sarki.
To garkuwa ba. Garkuwar Cindo ya sumar da shi. Wallahi sarki garkuwar Cindo ya yi nasara wallahi. Wallahi sarki fa ya dawo ba ya ce ba kowa ƙarya ne wallahi. To in ji garkuwar Cindo. To gashi nan fa. To garkuwa fa ina nuna fa yana nan wallahi ya dawo.
Saurari an
To ga kuma shagon gwagwarwa nan fa ya tsaya yana mamakin wannan kisa da aka yi masa.
wanda aka haifa a jihar Kano, Nasarawa Local Government, daga hannunka.
To.
Jamus. Isa Suleiman Sama'ila, Isa Sama'ila ile ne na shekara 27 wanda aka haifa a Plateau, daga hannunka.
To ga Ilele nan shi ma ya ɗaga hannunsa a wannan lokaci da shi da Ziwai.
Madaki
Wannan dai dambe wanda garkuwa ya kisa yanzu da suna cikin layin damben shi nan.
ɗan jihar Kano, ga damban nan tsakanin Ilele, Plateau Company, wallahi local government, Plateau, Shandam, wallahi Ilele ɗan Shandam, Shandam Ilele, Shandam da
To ga dai damben nan. Ilele garkuwa mai caji shine mara hula.
wallahi
Ziwai shine mai hula.
ya Allah iya uwarsa kwala mai hannu biwai Ilele Shandam, Shandam Ilele.
Ga dai damben nan.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali, wasa jin daɗi, walwalar mutanen jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya. Mai girma Murtala Sule Garo, mai daraja Murtala Sule Garo, shi ya ba da mota sabuwa dan ya ba da mashin, zai ba da kuɗi, zai ba da award award. Ya ce zaman lafiya da kwanciyar hankali. Don haka muna shaidawa dukkan ɗan wasan nan, Lafiya. A wani ba to da ya. A ji a duba masa ido, a tana doka da ido ne. Eh. Amma nan gaban za ka tsaya, ka ɗan ja da baya. Ko na ƙasar Amerika ya so in dai
Ga dai damban nan an dawo.
akwai shawarar Alhaji Abba. Mai martaba sarkin Kano. Mai martaba sarkin Kano.
Ta la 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 la. Wallahi ilele ya fara kafa. Amma idan tsautsayi ya sa aka riƙe ta, wallahi zai gane bai da wayo. Allah kiyaye.
Sarki Sanusi shi ma sai yake karɓa. Mai martaba kakanmu Ado Bayero tun yana kare tun aka da kula kare ne ke karɓar kayan doki. Wai wani ya ce maula ce, muna da yawa an shuka shi kanta kamar ganyen bishiya.
Ga nan ana ciwa.
Wallahi wani ya ce maula ce, na ce wallahi maula ba ya zauna.
Ziwai ya sha kisa, Ilele ya bige shi.
Ni ba roƙon gida na
Ilele ya bige Ziwai, ya ce ba kowa, gashi nan.
Daure na ni da mai ta'ade. Ban kula wani. Local government ƙofar ruwa daga hannunka. A kan wanda suka ƙofar ruwa ba ne.
To, wannan dai dambe yana cikin damban da garkocin da ya kisa, wanda aka ce su 8 ne ko su 16 ne za su buga wannan dambe akan kuɗi wanda aka sa musu.
Ga dan shekara 24 wanda aka haifa a jihar Kano Kala ƙofar to ɗan ƙarya ne ga shi zai ga gaya masa ba ɗan fage ba ne yayi.
To ga dai damban nan.
Daga hannunka Abba. Yau wani biyan fage an cire su. Mono duka yan fage an cire su. Sai zage zage kake. Ta. Mono ka fara shi gudu mala. Kaka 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 shi ko shi. Kar ku zama shi gudu malami. Kar ku zama magani a hannunsa. Kar ku yadda. Kar ku bi kar ka miƙa hannu ba sai yalu. Kar ka miƙa hannu aka da faka. Wai. Mono ya zana tuba. Mono ya zana tuba ya sa gudu mala. Dan Allah da Annabi ku bi ba hankali. Dan Allah da Annabi ku bi ba hankali dan Allah. Ba ku sai yaro. Ta wannan da muna da mai girma kofi da mai girma gwamnan jihar Kano. Ta ga dan wannan an busa
To, masu kallon mu, ga dai damban nan. Wallahi Ibolan Gawo, Dogon Sharif shine daga ɓangaren kudu mai ɗamara wato bulu girin kai, shi kuma mai ɗamara ruwan hoda shine Abba Shagon Roget.
kurna
Ga dai damban nan. Wallahi ga damban nan. Komai zai iya faruwa. To wannan damba dai an yi shi da yawa, wato a Katsina ma dai har damban ya zo da ɗan matsala a damban su. Saboda shi Dogon Sharif ya taɓa karyawa Abba wato muƙamiki a damban su da suka yi a Katsina, amma dai tsautsayi ne saboda ya bige shi yana tunanin bai kasu ba, ya juyo juyo da zai ashe shi bai faɗi ba.
Allah kana wa annabi.
Faɗuwar nan da bai ba a nan ya samu ya da ke shi ya karya masa wato muƙamiki. To ga dai damban nan, amma Abba Allah ya sa dai ya warke, gashi nan yanzu damban ya kuma haɗa su. Dan ina ji tun wannan damban ba su ƙara yi ba sai wannan damban. To Allah dai kiyaye.
Zan ba da can fa. Ta zan ba da can fa. Ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya hayyata za ka shirya bagon ɗan ganawa ka shirya. Yula ba wallahi ba mu da illallah da sharif.
Abba ya fita da gudu.
Dogon sharif ba lugu. Na daga Allah ba lugu da ka shirka. La ilaha illallah wallahi ka musa kuru Musa mai rago.
To Abba ya fara zinduma da gudu.
Musa labari Musa. Sauraron ka. Wani ya ce na ce an mai kayan doki. Ya ce wai ni wani roƙo ne. Na wanda ya sace roƙo na. Musa wallahi ba roƙon shi wuri na mafara. Saboda ba shi wuri na mafara. Na mai ka ta kula da wani kore. A to kai ba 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 da kayo ni. Ba gona da kayo. Ta la ilaha illallah wai wallahi.
Wallahi ya wallahi ya taka da shi. Wallahi ga dai Ebola Gawo, wallahi Ebola Gawo ya ki faɗuwa, amma ya dawo, wallahi ya dawo.
Wallahi Bolan Gawo ya suma ya dawo. Wallahi Bolan Gawo ya kuma rufa shi. Wallahi ya kuma rufa shi. Wallahi ya kuma rufa shi. Ta. Wallahi Bolan Gawo ya suma ya dawo. Abban Lungu ya bige ya riƙe. Allah dai kiyaye. Dama ai da biyu wannan dambe, Allah dai kiyaye. Dama in ya kama shi sai da ta yiwu.
Wai, wai Allah, Abban Lungu, inna lillahi, wai, subhanallahi, samari da baiwa sai Allah, yana Zamfara gida, yana tsayar hada delegate. Ko samari da baiwa sai Allah. Wallahi ɗan takarar gwamnan jiha na Zamfara a jam'iyya mai kayan daɗi a Zamfara. Eh, ni ka san na ci ba ruwa na. Wallahi ni ta kwagalo sai ni takobi ta yi nan na yi. Baba ne, Sarki Hussaini, kai ma ni takobi ta yi nan kai ko.
Ayya! To labari ba ya ce bai bayar ba. Labari ya ce bai bayar ba.
Ya a tsaida, a tsaida, a tsaida, a tsaida.
Ce wannan dambe ba kisa ba ne. Amma gashi nan an maida su. Ta.
Sun dawo. La ilaha illallah. Ko cikin dambe ne. Wallahi ko a kan guda ke. Yahya Abubakar, Yahya Tarasa, ɗan shekara 25, wanda aka haifa a Kebbi, birnin Kebbi Tarasa, daga hannunka. Birni Tarasa, cikin gari. To, wani alama ya ƙofa ɗaya. Eh, na bani. Dogon karkarna, a shi ma a daga musu kafa zuwa gobe, je ka zauna. Dogon karkarna a daga musu gobe, in bai zo ba, sai a buga ƙofa.
To ga dai damban na wannan dai damban da Garkuwa ya kisa shine dai wannan set ɗin damban gashi nan.
Ciyama ina jin ka. Shigin ka ɗan Musa, wallahi shigin ka ɗan Musa, ai ma ɗaki a kwatarkwashi, kwatarkwashi kuma can saman dutse na kwatarkwashi. Idan Sama'ila Baiwa sai Allah ya zama gwamnan jihar Zamfara. Zan roƙo a kwatarkwashi na banka saboda kafiya na ci. Na rantse da Allah kafiya na ci. Can za a ɗora ka saman dutse sai ya gana maka sauka.
Naci ya fi jajircewa ke.
Eh?
In kana naci ai ka fi jajircewa.
To wallahi in dai rowa gare ka sai ma auna ka kana da rowa, can za mu ajiye ka saman
To, ga dai damban nan lafari ya riga ya busa.
Wallahi mu tura tsarin.
Tsari na ku samu ko matattakala za a yi.
Wallahi tsari na saba, na rantse da Allah. Idan kana
Ga dai damban nan Yayan Tarasa shine mai jan hula daga ɓangaren Gurmada. Shagon Bahagon ɗan Kanawa Ibrahim, ga dai damban nan. Ran nan dai sun yi dambe, Yayan Tarasa ya bige shi a damban kasuwa, yanzu ga damban gasa. Wallahi Allah, Allah ne. Allah ya kiyaye.
La ilaha illallah, ya ya tarasa, bago bago da kanawa, wa ya ya, wa ya ilaha illallah.
Ayya, ya ƙara bige shi. Wallahi Yayan Tarasa ya kuma bige Bahagon ɗan Kanawa kamar yadda kuke kallo. Ran nan ya bige shi, yau ma a damban gasa ya cire shi. Ta, ka Gurmada fa sun tayar, to Allah da kiyaye. Ga hoton.
To a ƙarshe dai muna ƙara sanar da al'umma da duk wanda harkar biki ya tashi ko hotuna. Muna hotuna sosai na biki, na taro, ko kuma bidiyo na biki, na taro, don muna yi. Mutane za su iya gayyato mu, su kira mu a lambobin waya da suka gani. Za mu zo mu yi musu wannan ayyuka na biki in Allah ya so ya yarda. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, a koda yaushe ku ci gaba da biyo mu in Allah ya yarda.